Ne a gabanmu, Sanford ne a gabanmu, a'a, dirke ne a gabanmu, anko ne a gabanmu, dibulan alkaki, eke shi ne a gabanmu. Ga kek nan ana kora yara sati 2, sati 3 an koro su daga aure. Sati 2, sati 3 an fatattake ta daga gidan aure. Ki je ki ga an jera ɗaki. Abu na farko kafin nan, ya kamata ki sani yarinyar ki idan za a aurar da ita, wata ɗaya saura a ɗaura mata aure, a daina hana ta fita kwata-kwata. Wata ɗaya. Ina kamar muna da tsaffi iyayenmu da kakanninmu a taron nan, a tambaye su, da idan yarinya an sa aurenta wata ɗaya ba ta fita. Wata ɗaya ka daina fita. A kwana 10 farko, a kwana 10 farkon nan idan an ajiye ta, a nemo lalle, garin lalle, garin lalle, a nemo farar riɗi. Idan aka samu farar riɗi sai a kwaba shi da zuma. Farar riɗi, garin lalle, lalle fa ba na kwali ba, lalle namu, lalle, eh, lalle. A kwaba ta. Idan aka kwaba ta, abin da zai biyo baya, bayan an yi wannan kwaɓin sai a shafe mata jikinta da shi gaba ɗaya. Idan an shafe mata jikinta da ita gaba ɗaya, sai a barta ta zauna. A tafasa lalle, lallen kuma a tafasa shansheran lallen da ruwa kamar roban fenti ƙanana biyu, sai a rufe mata jiki. Tana zaune kamar inda jaka nan da yake zaune, a rufe tiririn ya turara ta kwana 10. Ta gama, a sirka ruwan lallen ta tafi ta je ta yi wanka da shi kwana 10. Kwana 10 da zai biyo baya, a cikin kwana 20 kenan, sai a nemo garin alkama a zuba masa kwai. Za a iya haɗa garin alkaman da garin hulba, a zuba kwai a kwaba. Idan an kwaba shi ma a sake shafe mata jiki. Idan ba haɗa da kwai ba, za a iya zuba da madara. Sai a zuba da madara, sai a kwaba shi, sai a sake shafe mata jiki da shi, sai a sake tafasa lallen a sashi a rufe mata jiki. Wannan tururin lallen ya turara ta sosai. An yi kwana 20 ko? A wannan kwanaki 20 ɗin kuma abin da za a mata shine a nemo zogale. Idan aka samo zogale, kar ki dinga tunanin cewa to ni sai mun je Maiduguri, mun je Nijar za ta ji ci da kaza. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji yau, in ji Malama Juwairiya ta gaya miki. Kaza da ake ci da nonon raƙumi da riɗi maganin maza ne, ba na mata ba ne. A ƙwarai kuwa. Kazan nan da kuke bi, eh, wannan kazan da kuke yawo bi ba, a je za a yi auren mata, ki zo ki zauna, kin aihu, a nemo miki kaza da nonon raƙumi, a nemo riɗi, a bambanta shi, a tafasa shi, sai a baki ki tafa ma. To ki sani cewa idan ya miki aiki yana jawo ni'iman ki, misali na shekara 5 da na rantse da Allah ki gwada ki gani, ran da ya miki aiki sauran kwanakin duk abin da zaki sha ba zai miki ba, haka zai lalata miki. Namiji ko shi maganin namiji ne domin ya miki ƙarfi da yawa. Ɗanyen nonon raƙumi shi ake ba wa ya mace. Ɗanyen nonon raƙumi a samo riɗin a haɗa da shi, a haɗa da zuma a bata ta sha, ko a nemo zogale a zuba shi a blender, a zuba da nonon raƙumin a yi blending a bata ta sha, ko a nemo kankana a zuba a blender, a zuba da nonon raƙumin a bata ta sha. Ki ga abin da zai faru. Wannan kenan. Muna maganan amarya ko? Bayan idan an zo sai a nemo zogalen nan a tafasa shi, a yanka tumatur a ciki, albasa a ciki, a yanyanka. Idan an yanyanka sai a yi mata pepper soup. Idan da kaza, a yi pepper soup ɗin zogalen a bata ta sha. Idan babu kaza, a mata na kifi. Idan babu kifi, a mata na nama, a bata ta sha wannan ta sha. Kun gane? Idan ba a samu zogale ba, a mata na alayyaho. Idan babu, a mata na ugu ta sha. Kuna ganewa? A mata na ugu a bata ta sha. Wannan lokacin ta zauna, wallahi ba girkin da ya sai wannan. Ran da ta fito zaki ji mamaki. Ran da ta fito za a kai ta, ba za ki gane wa yarki ba ne, ba za ki gane wa yarki ba ne. Ta fito wannan an zo, ki zo ki sani cewa tafin kafanta lokacin da take zaman na a bi shi da lalle har a batta da wannan. Abin da ya biyo baya shine idan muna yaran mu, idan muka haihu ko idan muka yi bari, a lokacin muke mai da hankalinmu wurin bari da jego ko idan yarinya tana haila lokacin shi ma ana mai da hankali. Ke ma idan kina haila ki mai da hankali lokacin, wallahi ana samun matsala. Matsalar da ake samu, ana samun hormonal imbalance. Hormonal imbalance, ƙwayoyin halittar ki suna samun matsala. Wani irin matsala ƙwayoyin halitta suke samu? Wani irin matsala ƙwayoyin halittar nan suke samu? Idan kina haila ki daina shan ruwan sanyi. Idan kina haila ki daina shan ruwan sanyi, abu na farko. Abu na biyu shine idan kina haila ki daina zama a bayan gida ki daɗe. Abin da ya biyo baya shine ki daina cin miyan ɗanyen kuɓewa in kina haila. Yes, ki daina cin miyan ɗanyen kuɓewa idan kina haila. Ki daina shan abu mai gas, Coca Cola wanda biyu. Ki daina shan ice cream, ki daina shan su kwata kwata, ki daina shan su. Idan kika zo za ki sa pad, ki riƙa sa zaitun a tsakiyar pad ɗinki. Idan za ki sa, kina sa zaitun, ana cewa pad suna da matsala, suna da waye. Idan kina sa zaitun, da ikon Allah ba za ki samu matsala ba. Bayan nan idan kika zo, ya kamata ki sani cewa pad ɗinki, jini idan yana sauka kai, nan da nan a je a cire. Ki riƙa yawaita tsarki kuma da ruwan ɗumi, tsarki da ruwan ɗumi. A daina wanke al'aura, mace ta daina wanke gabanta da sabulu. A Daina shi. Abin da nake baku shawara shine ku nemo apple vinegar. Wannan apple vinegar da ake cewa ba wai kullum ake tsarki da shi ba. Idan kika zuba murfin apple vinegar biyu a cikin ruwan da kike tsarki da shi, zai ɗauke ki kwana 4 gaban ki lafiyar ta kalau, ba datti. Wannan kenan. Bayan nan ki sani cewa ki daina zama akan tiles, ki daina zama akan leather carpet, ki daina zama a wannan wurin. Sa'annan ki daina zama kamar ba mace ba, ki riƙa wangala kafa anyhow. Zaman mace kullum ta riƙa tattara kafanta. Tattara kafan yana hana aski shiga. Ga wata nan ta yi zaman, wannan irin zaman ya a ke ne zama ya kyau, ya yi kyau, yi zaman ki gawana. Eh, zama ya yi kyau wallahi. Eh, kun da yanzu za a ganta sai a ce mata yar gaye, ji zama. Wannan shine zama mai kyau. Eh, ta tattara kayanta. Eh, iska ba zai shiga ba. Bayan nan ƴaƴanmu tana zaune kowane bayan haila, dan Allah a nemo magarya. Idan ba a samu ɗanyen magarya ba, a nemo busasshen magarya, a riƙa tafasa mata tana sitz bath da shi. Idan ba a samu wannan ba, a mata da lalle. Ya kamata mu sani cewa amfanin magarya da lalle.
Ki sa musu full stop, su daina fita waje suna cewa wasu ne iyayena. Wannan tsinka da suke yi. Kin taba ganin inda kunkuru ya haifi giwa? Hauka ake yi. Giya suke sha. Ko kai?
Kai.
Kana da hankali?
Kai daidai. Ya isa.
Ni kamar za ka
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Asalamiya?
Na'am Ahmad.
Kin dawo?
Ina yini?
Lafiya lau. Na ce, kin yi kyau fa.
Ai ka fi ni kyau.
Hada ƙoƙari haka?
Ba komai, ai dai yi wa kai ne.
Wallahi tallahi.
Tunda kunya ta kake ji, bari in ɗan baka guri.
Ba za ki bari mu ci tare ba?
Ba a yi haka ba.
Ah, to shikenan, na gode.
Sai ka gama.
Na gode. Yakwa.
Yanzu bikin nan ya yadda za a kai zaka tsara komai, ke kuma sista ke zaki ji da komai, ni dai kun ga kun san halina.
A, to ai dama tsari ya riga ya gama. Ku shirya da wuri don mu tafi da wuri.
Ni dai yanzu yayi ba ruwana tsakaninku, na gama.
A ya zaki ce babu ruwanki? Ai ba za ki ce babu ruwanki a cikin wannan maganar ba.
Ya faɗa.
A gaskiya anti, ba za ki ce babu ruwanki a cikin wannan maganar ba.
Kina ji? Ku shirya da wuri sai mu tafi a tsanake ba tare da kowa ya san me aka yi ba.
A ban yadda ba gaskiya, tsakaninku ne wannan. A ina ga Ahmad ya gama. Bari in je in duba an gani ko ya gama. Salamu alaikum.
A wa alaikum salam. ‘Yan mata, ‘yan mata.
Baka ci ba ne?
A na ci ai, ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni.
A dan Allah ka karasa.
Wallahi ya ishe ni.
Nan ma fa gidanku ne, ba wani kunya.
Wallahi ya ishe ni. A ɗan kaɗan ma na ci, ba matsala, ai mu je kawai, ba komai.
To shi kenan.
Mu wuce. Yawa, yawa, madalla. Eh, wuce wuce gaba, ba komai.
Yanzu dai bari sista ta fito.
Okay.
Idan ta fito sai ta daddale mana komai tsakanina da ita.
To shikenan, ba matsala.
Idan muka je muka gaisa da su. Kin gane?
Kin ganta nan ma.
Kin ga sai ki raka ne ko?
Ranka ya daɗe, rashin kula da shugaba Buhari yawa 'yan Kano abin bai baka mamaki ba?
Bai bani mamaki ba.
Your Excellency, me yasa ka goyi bayan murɗiyar zaɓe da aka yi a jihar Kano?
Me za mu yi fiye da wannan?
To amma baka tausayin talakawanka?
Ina so kowa ya ji a jikin shi.
To za ka iya maimaita min abin da ka faɗa a baya?
Duk wanda aka samu ya yi ha'inci ko ya canza yawan ƙuri'a, an ɗauki akwatuna an ruga da su, to duk abin da ya same shi su ya
Ƙarya yake don
Sani jar koma akan ki zan jure gwagwarmayar fagen fama. Idan kina so na bani babin rama, idan za ki kije da ni, idan na yi fushi kiran rashi ni, silar so na shiga babban karni. Idan gani ga ki sai in na farin ciki ya mai sabuwar.